Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji mahaifiyar Kiya ta ɗauki fushi da ita sosai, yayin da muka jiyo mahaifinta yana rarrashinta a ɗaki, ta bi ta da addu'a domin fushin zai iya kai ta ga abin da ya fi haka. Inda muka ji ma mahaifin nata ya sako ya tare ta bayan dawowarsu daga asibiti, ita da Ami Khadija. Daga nan ne muka ji yana cewa,
Ba kya jin tsoron fushin mahalicinki? In fact, baki tuno azabar da ya tanadar bayansa ga masu aikata irin wannan babban laifi ba? Ba zan ce miki komai ba, ba zan yi miki baki ba.
Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Kin ɓata ran mahaifiyarki sosai, kin sa ta a yanayin da ban taɓa ganin ta a ciki ba.
Nan fa Ummu Khadija ta ce, haƙuri za ku yi yaya Mahmud, ba wanda ya sanya abin nan yake, tunda ta rantse bata san hakan ya faru ba, tsintar kanta kawai ta yi a ɗakinsa. Nan ya ɗaga kai da cewa,
Haka ne Khadija, yanzu dai ku je babban gida, ban san hukuncin da Alhaji zai yanke mata ba.
Ummu Khadija ta ce, haka ne Zakiya, tashi mu tafi, ku dai yafe mata yaya. Ya ɗaga kai da cewa,
Allah ya yafe mata laifinta.
Zakiya ta ji sanyi a ranta, dama tuni ta san abbanta mai haƙuri ne. A babban gida, Alhaji Babba da Hajiya suka sa ta a gaba suka yi mata tatas, ya ce kuma ta zauna a nan gidan sai an tara taro, ta ba wa kowa haƙuri, ta nemi yafiyar kowa, sannan ta koma gidansu. Zuciyar Zakiyar kamar garwashi haka ta zama saboda tsananin tafasa da take yi. Da daddare Alhaji Babba ya haɗa taron gaggawa don dole Ami ta halarci taron, don dai uban miji ne, ba yadda za ta yi da shi. Dole ta ba su girmansu kamar matsayin iyayenta suke, kamar wancan karan, wannan karan ma a tsakiya Alhaji ya ce ta zauna. Ya dubi mutanen da suke gurin, kafatalin zuri'arsa ne, ‘ya'yansa da jikoki, sai ‘ya'yan jikoki. Nan fa ya hamdala ga Allah, sannan aka yi addu'o'i, ya ce,
Kamar yadda kuka sani, wannan yarinyar da yaro Zayyad sun aikata kuskure mai girma, wanda a yanzu a madadinsu nake nema musu afuwar kowa bisa tarin kuskuren da suka tafka, da fatan za a yi musu a kuma manta da abin da ya wuce tamkar an yi ruwa an ɗauke, tun da dai tuni yanzu sun riga sun zama ma'aurata. Dam dam.
Gaban Zakiya ya faɗi, dama da gaske ne abin da Abdul ya ce. Karaf kuma ta ji muryar Daɗi Awal na cewa,
Alhaji, gaskiya ina da magana. Ana sauraron ka. Gaskiya Alhaji, wannan auren ba mai yiwuwa bane ba, kamar da kwara a ciki. Ya za a yi ta je ta yi cikinta a waje, kuma a zo a laƙaba wa ɗana a ce shi yayi, sannan daga baya a haɗa aure a tsakaninsu? Gaskiya an cuci Zayyad.
Gaba ɗaya gurin aka ɗau salati. Zuciyar Mahmud nan na tamkar ta buga don tsananin ɓacin rai, haka nan 'yan bayansu. Tabbas Alhaji Awal bai kyauta ba. Alhaji Babba ya yi murmushi a hankali irin ta manya, sannan ya ce,
Awwal, ka bani mamaki. Bai kamata gare ka ka yi wa Mahmud wannan furucin ba. Me Mahmud bai yi wa Zayyad a rayuwa ba, amma yau da kanka kake gudun jinin Mahmud tun yana raye. Gaskiya ne, ba zan hana ka aikata abin da kake so da ɗanka ba, saboda Allah ne ya baka dama kai iko da shi, ban da iko da shi.
Ka aikata abin da ka so da shi, ka sa shi ya saki yarinyar nan in dai hakan shine burinka.
Ransa a matuƙar ɓace ya miƙe ya bar gurin. Mamur ya kalli Zakiyar da faɗin.
Tashi mu tafi.
Dama tununan na ta fice nan da nan guri ya sake hau tsinewa, musamman Ummu Khadi da tafi kowa jin zafin Awwal da matarsa. Nan da nan ta shiga gaya musu maganganun faɗa suke sosai ita da Hajara. Ta shiga ɗakin mahaifiyarta ta same ta a zaune a gefen gado ta zuba tagumi. Nan na tana ganinta ta nuna mata hanyar ƙofa.
Kada ki ƙaraso, ki fice, kada ki ja in furta mummunan kalami a kanki. Me zaki zo ki ce min bayan tarin abin kunyar da kika jawo mana, kika zubar mana da mutunci? Har wa yau kin jawo kanki kyamar hada zuri'a da ke, ban ga laifinsa ba. Yau ko ɗansu ne miki cin mutuncin nan, suna da hujja da za a ce ba zai aure ki ba. Ba dan komai ba, sai duk abin da namiji yayi ado ne, ba mai ganin sa a jikinsa. Sabanin mace da yake zama abin kunya a wajenta, abin tur da Allah wadai. Kuma ya ta bibiyar ta kenan har ta bar duniya, ba za a daina zunɗanta ba. Ana tur da halayenta. Maza fice min daga ɗaki.
Nan na ta furta, muryar ta asar kake alamar kuka take. Zakiyar ta zubi a ƙasa tana roƙon amin nata afuwa tare da sanar da ita wallahi ko ɗaya kada ta ga laifinta. Ammi ta yi tsaki ta miƙe ta shiga banɗaki. Zakiyar ta zame ta kwanta a nan tana fitar da wani irin numfashi mai wuyar fassarwa. Abba ne ya shiga ɗakin, yana ganin ta yi saurin isa ya kama ta.
Tashi Zakiya, tashi ki tafi ɗaki. Kuma menene, Allah ya yafe miki, ba yadda za a yi mu guje ki, kin zama tilas ɗinmu. Na gode wa Allah da hakan ta faru, saboda ko ba komai yanzu an yi walƙiya na ga fuskar kowa.
Har ɗaki ya raka ta, ya ce kuma ta yi alwala ta fuskanci alƙibla za ta samu sauƙin zuciya. Allah gafurur rahim ne.
Wannan kenan.
Ta yi tsaki ya fi ɗari saboda abin takaicin da take tunawa, dole ne ta tashi tsaye, ba kowa ba ce wannan illa Momi Hajara. Ta zaro wayarta ta kira lambar Zayyad, bugu biyu ya ɗauka kamar ko da yaushe yau ma ko amsa sallamar tasa ba ta yi ba, tamkar dai ba musulunci ne ya wajabta hakan ba. Nan fa ta ce,
Zayyad, kana ji na dai ko? Eh, ina ji Momi.
Kana labarin an yi aurenka da Zakiyat? Maganar ta zo masa a bazata da ƙarfin gaske ya ce,
Kai, Momi daga sai yake?
Kai dala saurara min, dama na san murna za ka yi. Ai na san Hajara ta shiga uku, na haifi ɗa ban haifi halinsa ba, wai a ce yaro na da son makiyana, wannan wace irin rayuwa ce? To ka tsaya ka saurare ni, ko mahaifinka baya murna da wannan auren, kawai kulakular Alhaji ce, saboda yana ganin Mamur ne mai mamora a cikin 'ya'yansa tunda ya fi su kuɗi.
Kai Momi, me ya kawo wannan maganar?
Kada la yi min shiru, yaushe ka zo duniyar? To mahaifinka ya ratse sai ka saki wannan yarinyar, kuma ba mu amince da zuwanka Najeriya ba ko kusa, sai mun neme ka, zan turo maka da iyalanka. Kit ta kashe wayar. Zayyad ya bi wayar da kallo idan sai yana tsiyayar da hawaye. Abin da yake son matuƙar faruwarsa kenan, domin ba su san san da yake wa Zakiyat ba. Gaskiya shi kam da sake tun da Allah ya yi an ɗaura auren, bai ga dalilin da zai sa ya sake ta ba. Duk tsawon lokacin da ya ɗauka yana addu'a, ya san dai addu'arsa insha Allah ba za ta faɗi ƙasa ba. Layin wayar abokinsa mijin Yasmin Muhammad ya nema saboda ya ji dalilinsa na ɓoye masa, ko da yake tun tahowarsa Spain ba su yi waya ba, ba mamaki shi ma yana fushi da shi ne. Ta daɗe tana ringin sannan Muhammad ya ɗauka. Zayyad ya yi murmushi don shi yanzu zuciyarsa ba wani sauran ɓacin rai tunda ya mallaki abin sansa.
Ya gida Muhammad, manyan angwaye.
Muhammad ya yi tsaki da faɗin,
Ya ne, sai yau kaga damar neman mutane? Haba dai, wane ni, ni na isa? Ya amarya? Ban sani ba. Ɗan rainin hankali. Yanzu Zayyad abin da kai ka kyauta kenan?
Zayyad da tuni ya gane inda ya dosa ya yi dariya da cewa,
Malam, just forget about it. Wannan zancen sai mun haɗu. Yaushe zaka dawo? Ni ma ina son dawowa very soon. Ko dan na ga zuƙeƙiya amaryata. Kai, wa ya gaya maka wannan maganar?
Zayyad ya yi dariya da faɗin,
Ka zata dan ka ɓoye min zan kasa ji a gari? Ka gaida su kawai, sai mun haɗu.
Ya datsa wayar yana murmushi. Layi Zakiyar ya nema, sai dai abin mamaki a kashe yake. Ya bi wayar da kallo, sunanta kawai ya gani. Wani farin ciki ya sa mamaye zuciyarsa, ya yi tsalle a kan gado tare da hamdala ga Allah rabbi samawati da ya mallaka masa ruhinsa. Karfe 5 na asuba haka agogon gidan Zawiya yake bugawa. Ami ta miƙe daga kan gado, ɗakin Zakiyar ta sauka Ta tura ƙofar, sai ta same ta akan sallaya, ta bi ta da wani wulaƙantaccen kallo da faɗin: "Idan kin ida da sallar, sai ki fita gyaran gida, dan lokacin hutu tuni ya ƙare miki. Shi yasa ma na cewa masu aiki na na ba su hutu dan na samu min komai." Zakiya ta katsa lazumin da cewa: "Ami, barka da asuba." Nan ta watsa mata wata harara, ta yi tsaki ta fice. Zakiya ta sadda kanta ƙasa, zuciyar tana wani irin tukukin baƙin ciki na ɗora mata karan tsana da mahaifiyarta ta yi. Ta gaza fuskantar cewa ba laifinta ba ne. Ta fara aikata umarnin Ammi. Tana cikin sharar ne abbanta ya dawo daga masallaci. Da sauri ta sunkuya tana gaishe shi. Ya kalle ta da kyau, ya girgiza kai.
Me yake da tsintsiya a hannunki, Zakiyat?
Nan ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Shara nake yi." Shigewa ɗaki yayi yana girgiza kai. Sannan a hankali zai yake takawa cikin lambun da yake kewaye da harabar gidan da yake a Spain. Zuciyarsa cike da raɗaɗin hana shi ziyartar Nigeria da aka yi. Gashi a yau aka ce za a turo masa da Zainab. Me nufin su na hana shi ziyarar da aka yi? Ba su san yadda yake matuƙar ƙaunarta ba ne, ba su san yadda yake muradin zuwan wannan ranar ba ne ba. Amma gata ta zo, wani dalili yana neman ya sa a yi masa waigi. Wayarsa ya zaro ya shiga latsa lambobinta. Abun mamaki, yau kam ta shiga, sai dai tana ta ringing ba a ɗauka ba. Nan fa ya tsaki, ya sani dama kwatankwacin hakan za ta faru. Saƙon karta kwana ya tura mata kamar haka:
Zuciyata ta daɗe tana muradin wannan rana. Please Bobby, forgive me, ki amsa min wayata.
Tana daga kan gado saƙon karta kwanan ya shigo. Tsaki ta ta tura masa amsa ita ma kamar haka: Ban taɓa shiga yanayin ɓacin rai kamar yadda nake ciki ba yanzu. Ban taɓa shiga yanayin kunci sama da wanda nake ciki a yanzu ba. Duk a dalilin aurenka da na yi. Ban da kaddara ba yadda za a yi Kamila kamata ta auri fasiki irinka, mayaudari, mugu, azzalimi kamar ka ba. Na tsane ka kamar yadda na tsani kaina. Ina roƙon Ubangiji ya nuna min mutuwata kafin ranar da za a ce gani a matsayin matarka a cikin gidanka. Ya daɗe yana nana ta kalaman cikin saƙon da ta turo masa, duk da rashin daɗinsu. Ya tsinci kansa cikin walwala, har ma ya fi kwanakin baya, saboda ada ba ta ɗaukar kiransa balle ta amsa wayarsa. Saɓanin wannan ranar da har ta mayar masa da amsar saƙon da ya tura mata. Ya sani ko ba daɗe ko ba jima soyayyarsa za ta maye gurbin ƙiyayyarsa a zuciyarta. Wayarta ce ta shiga ƙara, da sauri ya ɗaga don tunanin ko ita ce. Sai muryar Zi ya ji tana cewa, "Gana airport." Da ƙyar ya amsa ya ce, Ya kashe wayar yana fitar da hucin ɓacin rai.
"Bara na zo."
Ina ma dai a ce Zakiya ce ta zo Spain yau, ina ji yau duk duniya babu wanda zai kai shi farin ciki. Nan fa ya ɗau wayarsa da kiɗin mota ya fice don zuwa ɗauko ta. Al'amarin da ya faru ya matuƙar baƙanta wa Alhaji Kabir Zawiya rai. Don haka yake matuƙar fushi da ɗiyan nasa Alhaji Awal. Don yau ma da ya ji gaishe shi ko kallonsa bai yi ba, ya ɗauki kansa. Balle Hajiya Babba ko sallamar a ciki ta amsa masa. Ya daɗe a durƙushe a gabansu ba su ko kalle shi ba. Sallamar Alhaji Mahmud ce ya sa duk suka ɗaga kai suna murmushi suna kallonsa. Hajiya har da cewa, "Maraba ɗan albarka." Ya durƙusa a gabansu yana gaishe su cike da farin ciki suke amsawa. Ran Alhaji Awal ya ɓaci, don haka ko da Mahmud ɗin ya juyo yana gaishe shi, tsaki ya miƙe ransa a matuƙar ɓaci yana faɗin baƙaƙen maganganu da suka matuƙar girgiza iyayensa.
Na gane da gaskiyar matata da ce an fi son ka a gidan nan saboda ka fi mu kuɗi. Idan ba haka ba, mutuna nawa anan ina gaishe su ko kallo na basu yi ba, amma kai ɗan lele kana shigowa an tarbe ka da fara'a. To bara ka ji in gaya maka, in dai ina raye, Zayyad ɗan talaka sai ya saki Zakiya diyar mai arziki.
Ya miƙe fu zai fice, Alhaji Babba ya daka masa tsawa ya dawo ya tsaya.
Ba da Mahmud kake ba, da mu iyayenka kake. Tunda lokacin da muka haɗa abin Mahmud bai sani ba sam. Ban san jinin ɗan uwanka zai zama abin kyama a gurinka ba. Duk irin soyayyar da Mahmud ya nuna wa ɗiyanka Zayyad, tamkar shi ya haife shi, amma yau kake gudun haɗa jini da zuri'ar Mahmud. To ina so a yau ba gobe ba, ka sa ɗanka ya saki Zakiyat, kaga za ta rasa miji. Da kai da kai shi.
Tari ne ya sarƙe shi saboda tsananin ɓacin rai. Tun yana yi a hankali har ya dawo yi da ƙarfi.
Tuna abin ya ci ƙarfinsa, hankalinsu duk ya tashi. Nan suka yi wa family doctor ɗinsu waya don a sanar da shi halin da ake ciki. An ci sa'a dai ba shi da aiki sosai a asibiti, don haka ba ɓata lokaci ya iso, sai dai tuni ya sanar da su dole ne a dangana da asibiti don ciwon ya yi tsanani. Hawan jini ne mai ƙarfi ya kama shi, sun so ƙwarai a bar shi a nan asibitin cikin gidan. Ya ba su shawarar tilas a can za a fi kula da shi. Sun amsi shawarar likita suka tafi kai shi asibitin. Duk da yana jin jiki, hakan bai hana shi yin magana ƙasa-ƙasa ba.
Awwal, kai ne babba, amma kai ne ɓaraka ta fara ɓullowa daga wajenka tun ina raye ma kenan, to ina ga na bar duniyar nan. Awwalu, ka riƙe girmanka, ka zauna lafiya da ƙannanka, kuma ku bi shi tamkar ni, saboda babban wa magajin uba. Ku riƙe zumunci, ku riƙe zumuncinku, ko ‘'ya'yanku sa yi koyi da ku. Allah ya yi muku albarka, ya haɗa kawunanku. Ba na jin wannan ciwon nawa zai bar ni. Ina yi muku wasiya ta ku ji tsoron Allah, ku bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ku bi zigar shaiɗan da mutane masu sarrafa kanku. Ba na jin ciwon nan zai bar ni na tashi, ina ji a jikina tabbas ciwon ajali ne.
Gaba ɗaya hankalin zuri'ar Zawiya ya tashi jin irin wannan kalamai masu ratsa jiki da yake furtawa. Duk wanda ka kalla a cikinsa hawaye ne male-male akan fuskarsa, musamman daidai lokacin da numfashin dattijan kirki Alhaji Kabir Zawiya yake sama da ƙasa. Kalamansa na ƙarshe shine kalimatu shahada, shi ke nan sai suka ji ɗif. Ya koma gidan gaskiya, gidan da idan aka tafi ba a dawowa, gidan da kowa yake tarar abin da ya shuka. Idan kairan ne, to la shakka sakamakon mutum alkhairi ne, idan kuma sharri ne, ko da misƙala zarratin ne, kai ma ka san sakamakon da zai biyo baya. Ya ‘yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya tsare mu daga aikata sharri, ya ba mu ikon aikata alkhairi a duk inda za mu kasance. Jikin kowa fa ya mutu. Hakan ce take kasancewa a duk lokacin da aka ce maka wani naka ya mutu. Kafin wani lokaci shaiɗan ya ribace ka kamanta da mutuwa da tsoron haɗuwarka da mahaliccinka. A koma gidan jiya. Allah ka kare mu daga aikata ba daidai ba da sauran manya-manyan laifuffuka da ban faɗe su ba. Ubangiji ka tsare mu ga aikata ɗaya daga cikinsu, masu yi kuma Ubangiji ya shirye su, ya ganar da su hanyar tsira, ya musu muwafaƙa da gafararsa, amin ya arhamar rahimin. Kuka, ihu, kururuwa kawai kake ji a cikin asibitin tun lokacin da likitan ya bayyana a ɗakin, ya auna shi, ya ja mayafi ya lulluɓe shi. Hakan ya tabbatar musu da zargin su na cewa Alhaji Zawiyan ya mutu. Ba mai ƙarfin hali a cikinsu idan ka ɗauke Mahmud da Jabir da suke jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kalmar da Alhaji ya ce bayi su ja a duk lokacin da wata musiba ta same su. Tabbas gare shi muka zo kuma gare shi za mu koma. Zuciyar kowa a hatsina take, musamman lokacin da aka fito da gawarsa don zuwa gidansa na gaskiya. Zakiyar ta kulla kanta a ɗaki sai kuka take sakamakon rashin jajirtacce akan lamarin ta. Wayar ta tana ƙara, alamar saƙo ya shigo. Ta jawo wayarta tana duban saƙon.
Babi, da gaske ne mun yi rashin Alhaji kamar yadda na ji a BBC da gidan rediyon Garanti?
Yana kan kujera jikinsa a matuƙar mace sakamakon jin sanarwar mutuwar kakansa da ya a gidan rediyon Garanti. Amsar Zakiyar ta shigo masa. Tabbas haka ne. Zumbur ya miƙe ya shiga kwalawa Zainab kira, ta sauko daga sama tana kallonsa.
Ki shirya, zan fito yanzu, za mu yanki tiket mu koma gida Najeriya.
A Najeriya kuma me ya faru?
Alhaji babba ne ya mutu.
A'a, shi ne kuma za mu koma gida Najeriya? Saboda kakanmu ya mutu? Kakanmu ne fa ba uba. Da sauri ya juyo yana kallanta, ya ɗauke ta da wani ƙayataccen mari.
I guess ke ko mahaifinki ne ya mutu, you will not cry. Ba za ki kuka ba. Balantana ma ki damu saboda baki san mutuncinsa ba. Mutumin da ya kawo mahaifinki duniya ya mutu amma baki damu ba, to ni zan tafi ƙasa Najeriya, sai ki zauna a Spain ɗin da yake gidanku ne.
Dariya ta yi ta ce, "Marin da kai min bai dame ni ba, amma wallahi ina so ka sani Ba za ka Najeriya ba, kuma kai ma na san ba dan Allah kake son zuwa ba, dan ka je ka ga wannan koɗaɗɗiyar yarinya ce sha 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 wacce ta yi.
Ke dakata, shashashar banza.
Ba zan dakata ba, saboda na san iko tafiyarka a hannun momi yake. Momi kuma a hannuna take, sai na ce eh za ta barka.
Idan kuma kika ce a'a fa?
Nan ta tuntsire da wata wulaƙantacciyar dariya. Cewa za ta yi a'a. Ya sake wanke ta da mari da faɗan.
Dabba, sai ka ce mata a'an, muga za ta fasa?
Ya kaɗa kai ya fice, nan ta zauna tana lallatsa wayar ta domin ta kira wayar mahaifiyarsa, amma sai ta ji ta a kashe. Shi koyan laɓan yana fita airport ya wuce, ya yanki tiket ya tafi gida Nigeria. Har dare tana kiran wayarsa ba ta samu ba. Karfe 5 na asuba ya dira a gida Nigeria. Kai tsaye gidansa ya wuce, ya je ya wanka, ya ɗan sha shayi sama-sama, sannan ya kira wayar Zakiyat, tana ta ringin kamar kowane lokaci ba ta ɗauka ba, sai dai wannan lokacin tana lazimi ne. Yasmin da take gefen gado ta ɗauki wayar danganin mai kiran, ta ga an sa Batman, sai ta danna dan ta ji waye mai wannan sunan. Sallama ta yi, ya amsa sallamar, tana gaishe shi ta ce, "Ya Zayyad, ina kwana?"
Lafiya Yasmin, ya haƙurin mu?
Alhamdulillahi.
Ina mutuniyar?
Sallah take yi.
Sallah yanzu?
Ya faɗa inda ta ce, "Lazimi take yi."
Ok, idan ta idar, please ki flashin ɗina.
Yasmin ta ce, "Ok, ba damuwa, ni ma ya kamata na tsaya a nan." To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Ga masu tambaya ko kuma sharhi sai su comment akan dukkanin ƙayataccen shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam.